Ƙanshin mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna jikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunar ka. Ka ci amanata, ina son ka, ka cuce ni. Ka mana ƙanshin mutuwa masoyi. Abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo.
Sannu, sannu mai gadi. Sa'idu.
Na'am Hajiya.
Hala dai yanzu ka shigo gidan nan.
Eh, dama.
Ƙanshin mutuwa.
Bayan na kawo Farida ne shine sai na sake fita. Shine yanzu kuma sai na dawo.
Ok, to yayi kyau. Sannu ko? Sannu mai gadi.
Ƙanshin mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna jikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunar ka. Ka ci amanata, ina son ka, ka cuce ni. Ka mana ƙanshin mutuwa masoyi. Abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo.
Malam, ina ka je?
Dan Allah ki haƙuri.
Ba haƙuri na ce ka bani ba. Tambayar ka nai ina ka je da har ina kiran ka ba za ka ɗauki wayata ba.
Bakin ɗaga wayarki ne ba. Mota ce ta samu matsala. Ina wajen mai gyara lokaci.
Ka san fa baka min ƙarya.
Gaskiya na gaya miki. Lokacin da kike kira na, wayar tana cikin mota, ni kuma ina daga wajen mai gyara.
Gobe ba makaranta, don haka za ka kai ni unguwa.
Unguwa kuma ina?
Kana da wani uzuri ne?
A'a, ba ni da wani uzuri, kuma ko da ina da wani uzuri, ai uzurin ki gaba yake da nawa.
Gobe ba makaranta, don haka za ka kai ni unguwa. Ka shirya. Amma ba da wannan kakin za mu tafi ba, ka sa kaya masu kyau.
Ka mana ƙanshin mutuwa masoyi. Abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo.
Ba zai yiwu ka kawo mana ɓacin rai ba. Tun farko me yasa zaka amince ka nuna kana santa, yanzu kuma ka dawo ka ce baka santa? Ba zai yiwu ba.
Na sani anti, amma don Allah ku yi haƙuri, kuma ina so ku yi min uzuri. Ba wani abu ne yasa na faɗa miki haka ba, illa in tseratar da Daddy daga wata matsala ta rayuwa.
Kai, ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ni na san abin da baki sani ba na cikin wannan al'amarin, saboda akwai wani abu da yake a ɓoye.
Kai, kar ka sa min zuciyata waswasi, ka faɗa min abin da yake faruwa.
Ki yi haƙuri, ba zan iya faɗa miki yanzu ba, Faɗa miki zai iya jawo miki babban matsala.
Cikas kuma?
Amana ɗaya take, ba a canja batu tsirar wani.
Sa'id, ba wani abu bane yasa na kamu da ƙaunarka, illa kyawun ɗabi'unka, kaka da tarin dukiya.
Kin ga dakata. Lalle baki san ni ba tunda kika ce ina da tarin dukiya. Haka ne tabbas. Amma baiwar Allah, dan Allah ga min wace ce ke?
Gwada ka kawai na yi. Na faɗa haka ne don na ji me za ka ci. Amma faɗin gaskiyarka ya ƙara min ƙaunarka a zuciyata, saboda ka ƙara tabbatarwa da zuciyata kai mai gaskiya ne.
Wani ce ya ga wani ya mutu, kamshin mutuwa shi ya sanya zato, shi rai ɗaya ne baya karkasu ba, akasin rashin sani baya tabbata ba, aike in aka yi bai kima yabo ba, kamshin mutuwa baya tabbata ba, to karar da aka yi.
Hakika ko da yaushe ina tunanin ranar haɗuwar mu. Gashi kin ce za mu haɗu, amma kin kasa gaya min yaushe ne lokacin da za mu haɗu.
Hakika haka ne, amma Sa'id, ina so ka sani na fi ka son mu haɗu.
Me yasa kika ce haka, Hajara? Bayan ke kin san ni, ni kuma ban san ki ba.
To amma me yasa kake son mu haɗu da wuri haka?
Sabida kullun zuciyata ta nemi canki-canki akan yanda kamanninki suke. Tun ina ba zuciyata haƙuri, gashi ni ma har na gaza saboda na fara jin kunyarta. Sai dai kuma a duk lokacin da nake waya da ke, sai na ji shauƙi. Da zarar mun gama kuma sai in kasance mai kewarki da beganki.
Sa'id, duk abin da ka lissafo mu, ni ma ina jin sa a kanka. Sannan ina kasa bacci saboda tunaninka. Kuma insha Allah kwanan nan za mu haɗu ni da kai. Kawai ka taya ni da addu'a.
Zan dinga yi miki. Ni ma Allah ya sa idan kin ganni, ki ganni tare da wannan abubuwan da na gaya miki.
Allah ya sa idan ka gani ka ji na yi maka. Shikenan, zan dinga yi maka. Na gode.
Na gode.
Akasin rashin sani baya tabbata ba, aike in aka yi bai kima yabo ba, kamshin mutuwa baya tabbata ba, to karar da aka yi ba ta ɗauka ku ba.
Salamu alaikum. Direba, ka yi haƙuri na ɓata ma lokaci ko?
Ha, ba komai ranke daɗe.
Na ji ka kana waya.
A'a, da wata nake waya.
Wata kuma? To, ka dai bi a hankali saboda ka san 'yan matan zamanin nan mayaudara sun yi yawa.
A ranke daɗe. Insha Allah wannan na san ba ta ɗaya daga cikin waɗannan matan.
Ƙanshin mutuwa.
Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna cikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunarka.
Ƙamshin mutuwa dole a sake jira, mai canja nufi baya cin nasara.
Yawa, ka rufe saboda za mu shiga ciki ne.
To.
Amana ɗaya take ba A canja batu, tsirar wani ce ya ga wani ya mutu, kamshin mutuwa shi ya sanya zato, shi rai ɗaya ne baya karkasu ba akasin.
To ka zauna mana, ka tsaye ni da ido.
Baya tabbata.
Amma ranki ya daɗe, sai na ga nan wajen kamar ya yi kama da wajen shaƙatawa da cin abinci.
Na sani, amma dai ka zauna tukunna.
Mutuwa baya tabbata ba, to karar da aka yi.
Ƙanshin mutuwa, cin amana da ya kai.
Duk abin da zuciyarka take karanta maka babu ɗaya daga ciki.
A'a, zuciyata ba abin da take karanta mun, kawai dai tana karanta mun ne kin zo ki karɓi saƙo a nan wajen.
Abinda Rabbana ya hukunta Muhammadu ka ba na wani ba.
Ba saƙo na zo karɓa ba, na zo tura saƙo ne.
Ta tafiya a daidai.
Barkan ku dai. Me za a kawo muku?
Ka faɗa mai abin da zai kawo mana.
A'a, da ke ni a ƙoshe nake, ina ganin shayi ma kaɗai ya wadatar.
To shikenan, ni ma ka kawo min shayi.
Ok, shikenan, an gama.
Hello, ranka ya daɗe. Ga na zo na iske Sa'id da kuma Farida a cikin garden ɗin. Okay.
Ƙanshin mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna cikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunarka. Ka ci amanata. Ina son ka, ka cuce ni. Ka mana ƙanshin mutuwa masoyi. Abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo.
Ka sha shayin nan sosai fa. Ka gani ma saboda kai nake sha.
Ai ina sha, ranke daɗe. Shayin ne akwai matuƙar ƙuna.
Eh, gaskiya akwai ƙuna. Ni ma yana yi min ƙuna a cikin raina.
To amma ki bari ya huce mana.
Ta yaya zan iya bari? Tunda ina cikin tsananin buƙata. Kuma ko da na bar shi ma ai ba hucewa zai ba.
To ka an ɗaga miki mana sai ya sanyi.
Ƙanshin mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna cikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunarka. Ka ci amanata. Ina son ka, ka cuce ni.
Ba waya ake maka ba ne?
Eh, bara idan na gama aikin ki sai na ɗaga.
Abinda ban yi zata ba ya same ni.
Wa yake kiranka? Ko dai mutuniyar ce?
Eh, ita ce ranke daɗe.
Wai ita ba ta gajiya da kiranka ne? Da za mu taho ta kira ka, yanzu ma ta kuma kiranka.
Haka ne.
Kin san abin ne haɗuwar jini ne kuma daga Allah ne. Ni ma bana gajiya da jin sautin muryarta, sannan bana gajiya da karɓar saƙonta.
Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna cikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunar ka.
Ranke ɗaya a ɗan ban mintuna kaɗan.
Na baka.
Kama da ƙanshin mutuwa masoyi. Abin da ban yi zata ba ya same ni.
Hello ƙaunata.
Ba wani ƙaunar ka, ka gaya min gaskiya ne kake yi tun ɗazu na kira ka baka ɗaga min waya ba.
Wallahi muna tare da Farida ne, ina ɗaga mata shayi.
Farida kuma? Wace ce kuma Farida?
Uwar ɗaki na ce, wacce nake tuƙawa. Ai na san kin ma santa.
Don kuma kana ɗaga mata shayi shine zaka bari kira na ya yanke?
To ai na baki haƙuri ko?
Gaskiya ni na fara zargin kuna soyayya kai da Farida. Ni ban yarda da wannan shaƙuwar taku ba.
A'a wallahi, ba ma soyayya. Kuma in ban da ke da abinki, ina direba ina 'yar gida.
To wallahi ko da ba kwa soyayya ita tana son ka.
A'a wallahi, babu wannan maganar.
To in dai da gaske kana so na. To daga yanzu duk aikin da ta saka kar ka ƙara yi. Kuma kar da ka ƙara sakan mata fuska.
Haba ƙauna, me zai sa ki faɗi haka? Bayan kin san cewa ni ma'aikacinta ne. Ki haƙuri ƙauna, ba zan iya ba.
Ba za ka iya abin da na gaya maka ba kenan.
Haba ƙauna, me yasa kike so ki ruɗa min hankali? Zuciyata fa ke take so, amma kuma ina matuƙar ganin girman Farida.
Ba za ka iya rabuwa da ita ba kenan.
Gaskiya ba zan iya ba, ki haƙuri.
To shi kenan.
Ƙanshin mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna cikinka.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Sa'id a cikin fim ɗin Ƙanshin Mutuwa. Kamar yadda kuke kallon wannan shiri ya ɗauko zafi sosai, to za a tafi season 2. Ina masu sha'awar shiga cikin wannan shiri na Ƙanshin Mutuwa, to ga dama ta samu. Za ku iya zuwa ku sai wannan fom ku mallake shi domin shiga cikin wannan shiri na Ƙanshin Mutuwa. Duk wanda ya mallaki wannan fom a direct zai iya shiga cikin wannan shiri na Ƙanshin Mutuwa. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 08097880458. Duk mai sha'awar shiga cikin wannan shiri, walau mace walau namiji, zai iya tuntuɓar mu a cikin wannan lamba. Amma mace kar ta yi ƙasa da shekara 20. Idan kin san kin yi ƙasa da shekara 20, to wannan kamfani ba zai samu damar siyar miki da wannan fom ba. Mun gode, sai mun ji ku.
Tsohon ƙarfe, tsohuwar tukunya, gani na zo.
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki, ashe munafiki dan iska ne.
Ni nake san ka sata?
Ka san waɗannan?
Wallahi ban san su ba.
Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai ni.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne? Suka ce wani suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Wai.
Awal ne.
Maciyaci irin wannan?
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wayannan yaran suna sai da ma'awal kayan sata, kuma sun tabbatar da haka san ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana.
Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Yaushe za mu yi arziki kenan?
Tsakani na ga Allah, ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala.
Kusan mafita.
Lu'u-lu'u, labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A. Agga Bawan Mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa?
Shi ne na cika mun kaji. Mu haƙura kawai.
Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tono.
Ba da umarni Ali Gumzat tare da Aminu K. Eza. Lu'u-lu'u.
Me amfanin wannan? Ba ƙaramin shiri za a yi ba. Kai baka san kunar da zuciya take ban ana yaba wannan mutumin. Bakin ciki ne a cikin rayuwata. In karya shiri shiri ke so ba kori ba.
Lu'u-lu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.
Assalamu alaikum. Uwar gida ran gida, kina ina?
Barka da zuwa.
Yawwa. Uwar gida ran gida. In babu ke babu gida. Kin ganna nan ni ne faɗa can faɗa nan faɗa nan faɗa nan. Duk sai da na gama zagaye garin nan. Sannan Allah ya nufa na samu wannan gawurtaccen abin yin fulawa. Gashi dai na kawo miki.
Tuni na garzaya, na je na samo gawurtaccen lalle na na Sajikan. Aka ɗanɗasa min ɗan ɗasheshen ƙunshi na, na kira ƙawata ta zo ta yi min lalle.
Albishirin ku 'yan mata masu son gwangwaje fatar su da irin kayayyakin kira ta fata ta zamani. Kamfanin DGA Nigerian Classic Limited suka samu muku da wannan ƙayataccen kaya wanda za ku ƙawata jikinku da shi, musamman amare da kuma 'yan mata masu kwalisa.
Wai kina nufin tun kafin na dawo kin sa an yi miki?
Ƙwarai da gaske.
In dai kuwa haka ne, madalla da gawurtaccen abin yin kunshin nan mai suna Sajikan da kuma Sahan. Ina 'yan mata, zawarawa, kai har ma da tsofaffi, ku kasance da wannan gawurtaccen abin yin fulawa wato Sajkan da kuma Sahan. Matata da shi take amfani. Mun gode.
Adres ɗinmu yana nan a Bello Road by Unity Road, Sabon Gari, Kano. Domin neman ƙarin bayani, 08134444818 ko kuma tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 09013709090. Muna da lalle na zamani, wato lallen Sajikan babba da ƙarami, ko kuma lallen Sahan babba da ƙarami, ko ku tuntuɓi dilan mu Alhaji Kamal Sardaunan Waka. Wannan lalle za ku iya samun sa babba da ƙarami, lalle na gwangwajewa, lallen Indiya ne.
Amma yarinyar nan za ta daɗin harka.
Ni ba haka nake ba.
Wani mara ɗa'a ne a cikin ku ya faɗi wannan kalmar?
Akwai abin da zaki niki.
Da kyau.
Wannan shine abin da zaki iya akai. Ban san suwaye ku ba.
Ya kake kallon mutane ne?
Ke murɗe mai wuya. Kin ga sai ki kashe ni.
Dama so kike na mutu?
Baki fahimce ni ba ne, Anisa.
Sai aka yi yaya?
Da tuni kin daɗe a barzau.
Abdulmalik ne bani jini?
Yes, of course.
Wannan matsiyacin mara mutuncin?
Anisa?
Wallahi da a sa min jinin Abdulmalik a jikina, gwara a banni na mutu.
Wannan wace iriyar sana ce?
Love is the feeling that no one can avoid, but the worst things in love is to falling in with wrong person. Wani Tarko brings you another blockbuster, Daga Zuciya.
Ni ce wacce ka taimaka.
Kuma sai na neme ki na rasa ki.
Ban samu na sanar maka da saƙon zuciyata ba.
Ba zan iya karɓar soyayya ki ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ina son ka, ina son ka, kuma wallahi ba zan taɓa daina son ka ba.
Baka tausaya min ba. Ya kamata ka fahimce ni dan Allah.
Amma da sharadi.
Kai kuka da kanka.
Ba za ki taɓa samu na ba.
Ka san rayuwata ne?
Me kika ce?
Ba ta ɓoye halinta a ko'ina.
Ina son ƙarasa rayuwata tare da ke.
A story of young university student, and also it is story that comprises love, tension, tortury, as well as tips. What will be the end of the saga? Find out in Daga Zuciya.
Dakata, Abdulmalik, ba zan taɓa ƙaunar ka ba.
Ba zan iya cire soyayyar Abdulmalik a cikin zuciyata ba.
Kar ka biye mai son zuciya.
Wace ce ita?
Story Hassan Lambu, a produced by Masud Rabiu.
Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Kawai kin kira sunana kai tsaye. Me ke tafa da ke?
Kana iya ambatan sunan mutum a duk lokacin da ka ga dama.
Ba ni da lokacin ɓatawa da ke a nan.
Screenplay and directed by the spectacle director Abdul Danhaja.
Dan Allah ka duba ni.
Idan har ka yi nasarar dasa mata soyayya ta, ni kuma na yi maka alkawarin duk wata ƴa da kake so zan aura maka ita, ko da ko wane ne ubanta.
Ba ni da kowa a duniyan nan.
Kashe ta zaki, baki da hankali.
Kar
Ke duma haɗu sai na ga bayan ki.
Daga Zuciya. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku shafa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗora. Daga Zuciya na nan tafi.